Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Wannan takaitaccen bidiyo ne dangane da wani al'amari da ke faruwa wanda ina ga a yau ne na san shi, ko kuma ƙila tun jiya ne ma, Allahu a'lam, amma ni dai yau ne na san shi. So wannan wani abun nan ne, duk da na ji wasu sun fara ƙorafi suna maganan wai ba a samun abubuwa a banza. So ai ba za ka gane na ƙwarai ba, dole sai ka ga sai ka shiga hannu ko sai ka yi mai ake cewa. Amma dai ni shawarar da nake badawa, ko da ma dai ba guarantee bane wannan abun. So yana da kyau ka dai sa shi a wayanka, ka yi ƙoƙari ka participating. In ya zama gaskiya, falillahi alhamdu, amma bai zama gaskiya ba, to ai ba kuɗin ka su ɗauka ba. Sannan kuma ni inda na yarda da shi 100% cewa ya zama maganar da suke yi, in ka ba da Ethereum ɗaya, kowa dai ya san value Ethereum kusan 300,000 da wani abu. Guda 200 kawai za a baka. So wannan wani challenge ne. Kuma total abin da suka yi, total da ke kafin wannan kafin market guda 50,000 ne. Shi ma wani challenge ne. Kuma under China ne. Kun san China dai duk abubuwan su dai, duk coins ɗin su da suka, akwai wani coins da suka taɓa yi duka bai wuce 'yan kwanaki ba. Maganar da muke, in dai za a sa shi a jerin su abun nan ne, ya kai dala 2,000 da wani abu duk ƙwara ɗaya. Amma muka duba na wurin ba za mu gan shi ba. Amma inda kana bibiyan tashoshin su haka, saboda su sun mai da shi wani kamar wurin kasuwancin su ne under China kawai. To wannan wani dama ne da nake ganin ya kamata mutane su yi. Amma mutum wanda ya kalla ya yi, falillahi alhamdu, wannan ma bai ba, ya rage nashi. Mu dai mun yi kuma muna ƙoƙarin sanar da wanda ya kamata ya yi, wanda ya san zai iya yi. So da farko dai kafin mutum ya yi, dole ya kasance yana da Trust Wallet. Domin in ka yi register a haka, wahalan banza mutum ya yi. Saboda duk wanda ya kalli wannan description ɗin wannan bidiyon, akwai wani wuri da ya kamata ku fara lura ga shi. Da in kuka lura da shi da na ƙasa duk abu ɗaya ne. So amma da bambanci, na ƙasa nuna hoto, na sama bai nuna hoto ba. So duk wanda ya registration matuƙar bai sa shi a cikin Trust Wallet wajen DApp ba ko MetaMask, to zai zama ne wahalan banza ne, ba abin da zai samu. So na saman an yi registration ɗin shi ne ba tare da an yi abin nan ba. Amma na ƙasan an sa shi a Trust Wallet. Wanda kuma yake neman kamar address bai san yadda zai searching ɗin shi ba, yana shiga wurin adding address ya rubuta YFIB ɗin nan. In mutum bai yi ba, so a ƙasan description ɗin wannan bidiyon za mu ajiye contact address ɗin nasu. In kai copy ɗin shi, za ka je ka sa shi a wurin. Kana sa shi a wurin zai buɗe ma, sai ka on ɗin shi. So in dai kuna biye da mu, za ku ga guiding ɗin yadda mutum zai creating da yadda zai har mai mallaki link ɗin shi. Wanda ko da sun tashi distribution ɗin, to dama ka yi linking da shi Trust Wallet ɗinka, za a tura ma abinka ciki. Da farko wannan shine smart contract ɗin ko kuma contact address ɗin nasu. So da farko duk wanda ya kalli wannan zai ɗauki wannan link ɗin tukuna, gashi na ƙasan nan wanda ne copy, sai ya koma cikin Trust Wallet ko MetaMask. Ko kuma kafin nan, kun ga yanzu ba address ɗin a nan. To kamar yadda na faɗa mana cewa akwai contact address wanda idan mutum za ka yi searching zai buɗe ma. Shine wannan ɗin dai da na nuna mana. To bayan ɗauke shi in je in buɗe shi tukuna. Yanzu gashi mun shiga cikin Trust Wallet. Kowa dai ya ga ba shi a nan wuraren. So nan ɗin nan dai da ake nunawa a kullum nan ne ɗin dai yanda za ka shiga ka je ka sa wannan address ɗin. In ka shiga zai buɗe ma shi a nan wurin. Sometimes wanda suke da ƙarancin network in suka buɗe ba lalai ne ya nuna musu sunan shi ba. So amma in ka ɗauko wancan address ɗin kai paste ɗin shi haka, da kanshi zai searching, gashi ya nuna. Sai mutum ya danna on ɗin shi. Bayan ka on sai ka koma baya. Sai ka duba shi a ƙasa za ka gan shi, gashi ya zo. So wannan mun buɗe address ɗin kenan, gashi 0.00. So sannan sai mu je mu ɗauko link ɗin namu. Kamar yadda nace zan ajiye shi a ƙasan description ɗin bidiyon nan. So kowa ya san normally address dama haka yake Trust Wallet. So ga wani wuri wanda na san ba kowa ne ya fahimta, wani kuma ya sani nan DApp. To nan mutum zai shiga. Bayan ya shige shi, ga search website nan. Nan ne mutum zai shiga ya paste ɗin wannan address ɗin da ya ɗauko shi. Gashi sai a paste ɗin shi haka. Sai mu searching ɗin shi mu gani abin da zai buɗe mana. So ga shi dama normally haka yake buɗewa. So bayan ya buɗe, in muka duba gashi nan, participate in the airdrop. Duk wani abin da muke airdrop ne suke rabawa. So gashi muna kallo. Gashi dai muna kallo. So wannan Parachuted wannan address ɗin, the same thing shine dai wancan dai yanda muka wancan wanda na ɗauko ne pasting ɗin shi ya buɗe ma, shine wannan, ba wani ba ne na daban. So kun gan shi. So wannan already saboda na riga na yi connecting da waya na, shi yasa nuna ma. Amma wanda bai yi ba, to yanzu a nan wurin ba haka zai buɗe ba. Inda ya sa wannan "use your wallet" ɗin nan, kana buɗe naka zai ce ma ka sa address naka. So address ɗin za ka yi amfani da shi shine wannan. Wannan da ka buɗe ba komai. In ka copy ɗin shi ka koma ciki, misali ya buɗe haka zero. So a nan akwai inda zai nuna ma sai ka sa. Idan ka sa shi, za ka danna kamar open ne ko menene ma a gefe dai ga nan. So in yi connecting haka, so za su baka link ɗinka kamar wannan, gashi na invitation link. Duk wanda ya yi registration za su baka 0.5, 0.5. Kuma kamar yadda nake faɗa mana, wannan abin total abin da suka supply guda 50,000 ne. Bara ma ku ganin ma idon gaba ɗaya. Gashi nan. So kun gan shi, total supply gashi nan dai mu kowa ya gani, guda 50,000. So wannan airdrop ne suke magana za su raba mutane. To gaskiya ko da kana tunanin ba za a baka ba, so ka ƙoƙari ka yi registration ɗin.
Shine wannan idan yayi.
Don ba mu san yadda abin zai yi ba.
Ka sa number yanzu.
Ba mu san yadda abin zai kasance ba. In gaskiya ne to, amma ba gaskiya ba ne, ba dai kuɗin ka aka ɗauka ba.
Wannan ne number?
Amma ni mai muku maganan nan, in sha Allahu zuwa anjima ko kuma yanzu zan ƙoƙari in siya da kuɗi na ma. Saboda ni yanda na yarda da abun, na farko bai da yawa, zai saurin shiga kasuwa. So kuma dama ai wannan airdrop da suke rabawa, wani abu ne suke ɗan bincina a ciki suke raba mutane domin magana darajar shi ke sa shi yawan siye da siyarwa shi ke sa shi hau cap market. Kuma dai gashi dai muna kallo total supply ga abin da suke da shi. So wannan shine a taƙaice. Kamar da na faɗa mana, zan ajiye link ɗin a ƙasan description ɗin bidiyon, sannan da contact address ɗinsu wanda muke ganin kamar kila bai san yadda zai rubuta wannan ya faɗi B ɗin nan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.